Me wannan expression ɗin yake nufi?
I'm a man of my word.
I'm a man of my word.
I'm a man of my word.
I am a man of my word.
I am a man of my word.
I am a man of my word.
I'm a man of my word.
I'm a man of my
I'm a man of my word. Kafin mu bayani akan wannan expression ɗin, waɗanda suke son shiga makarantar mu ta online, kada su manta muna ɗaukan ɗalibai, muna da basic class, intermediate class da kuma advanced class. Waɗanda suke buƙata za su yi mana magana ta wannan lambar, kuma mutum ya kammala muna bayar da certificate mai lamuncewar gwamnati. The expression "I am a man of my word" is used in order to show that the person or the speaker is somebody who keeps their promises. Ana amfani da shi ne don a nuna wanda yake magana ko ake magana a kansa, mutum ne wanda yake mai cika alƙawari, mutum mai faɗa da cikawa. Bari mu gani a cikin misali. I told him that I would pay the money by Friday, and I did. I am a man of my word. I told him that I would pay the money back by Friday, and I did. I am a man of my word. Na gaya masa cewa zan biya kuɗin ranar Juma'a kuma na biya shi. Ni mutum ne mai faɗa da cikawa. Audu is a man of his word. Audu is a man of his word. Audu mutum ne wanda yake mai cika alkawari. Kar a manta, idan mace ce ma za mu iya cewa she is a woman of her word. Shi ma ya yi. Ma'ana ita mace ce mai cika alkawari. Sunana Bashir Jammaje. Sai wani lokaci.